Yana tambaya cewa mutum ne ya zo ya iske ana sallar tarawih amma shi bai sallar isha'i ba, wai yana iya bin su, su suna tarawih shi yana sallar isha'i? Wannan suna daga cikin matsalolin da malamai suke saɓani a kansu, sabanin niyan mamu da liman. Kana bin mutum, niyan liman tarawih yake, kai kuma niyyar ka isha'i kake yi. Wasu malamai suna cewa ba ai kamata ya ka koma gefe ka yi sallar ka, in an ka kare ka zo ka bi tarawihinka. Wasu kuma suna cewa ya halitta, ya halitta mai nafila bi mai farilla, kamar yadda ya halitta mai farilla bi mai nafila. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka in mutum ya bi abin nan yana iya halitta in ya bi sallar shi ta yi. In suka tashi, in za su sallamewa, shi sai ya tashi ya ci korakoyin shi guda biyu. Allah ya sa mu dace.
Sai wanda yake tambayar cewa unguwanni suke haka cikin irin na ƙauye ƙauyen gari.
Shi ya yi tare da shi. Ya ce unguwanni na gefen gari, sabon unguwanni kenan. A sallar tarawih minti 8 ake yi, hada sallar isha'i. Ko dai masallaci guda, masallaci guda ya ga an yi haka nan.
Suna nisa da.
Amma dai an yi sauri da yawa. Ko dai bai diba ba da kyau. Ko dai minti 18 aka yi. Ya yi sauri, amma duk da haka nan mutum ya bi sallai, ya ji ya yi sallar da shi ya yi sallar shi kadai. Ka je ka bi sallah domin gyara ake so a yi, ba ɓatawa ba. Ka je ka yi sallah tare da su, yawa an akwai fadakarwar da za ka yi sai ka nuna musu. In kuma su haka suka yi abinsu da sauri shi ke sai ka yi ta haƙuri, nafila ce kuma har farilla ɗin ma. Allah ya sa mu dace. Da haka dai sallah an so a yi ta da natsuwa. Ba an so a yi ta, wajibi a yi ta da natsuwa, a yi ta da tsanaki. Kowace farilla daga cikin farillan sallah ana so a yi cikin natsuwa, a aikata shi ba tare da an yi gaugawa cikin shi ba. Allah ya sa mu dace. Wani mutum ya yi sallah gaban manzo Allah yana gaugawa, manzo Allah ya ce baka yi sallah ba, tashi ka sake sallah. To kaga kenan yana bukatan wani ya tsaya kusa da su wanda zai zanke musu bayani, da kuma bayanin cikin hikima ake, ba wai da zahi ake yi ba. Saboda su haka suka koya, haka suke yi. Kenan sai an yi hikima, sai an ba hankali, sai an lallaba. Ka yi haƙuri ka bi su, tun da kai haka gano kuskure ne a yi sallah minti 8 gaba ɗaya. Gaskiya ne akwai limamai masu sauri wanda za ka ga Fatiha ma cikin segon da 5 an karanta Fatiha. Haka ya iya karatu, bai iya karatun nawa, bai iya karatun jinkiri. Haka ya koya sai a hankali. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin wal asr Allahu akbar. Haka yake, haka ya iya, ya za a yi. Kuma aya ta biyu ma innal insana lafi khusr Allahu akbar. Kaga wannan sallah ta yi saboda haka ya iya. Yana buƙatar wanda zai faɗakar da shi ya samu natsuwa cikin sallah. Ko da baka yi muryar Laraba ba, ana so ka yi karatu cikin natsuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kai karatu haka mana, kakkai na larabawan. Dama shi mustahabi ne, ba dole ba ne, ba dole sai ka kashe murya ba kana alhamdulillahi rabbil alamin, ba dole ba ne wannan. Kai karatunka mai kyau naka irin muryar mu. Yanzu Sudan in ka masallatan da kake muryar Laraba ba su cika, amma in kana murya irin ta yan gari, wannan mutumin wanda kuna yawan jin karatun shi, wanda Bara waccan ne ko ya rasu Nurai na wannan. To wannan duk mai muryar shi zaka masallacin ya dab da mutane, saboda muryar ƙasa ce. 'Yan ƙasa ko haka yake karatu, amma da ka kashe murya irin ta su Sudais daga masallacinka. Amma kana wancan murya zaka mutane bayan ka suna ta kuka, kana tuna masu wasu malamansu na da suka rasu. Amma nan muryar Laraba ba ka tuna masu kowa, da ba muryar garinsu ba ce, murya ce ka ɗauko daga Saudiya. To kenan ka riƙe muryarka, amma kakka yi irin saurin karatun nan. Amma wanda bai saba ba iyawa, sai ji kama ana rirriƙe shi, yaya da bakin shi kuma ya tsaya na wani alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗi dai, to Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan azumi da za mu kaiwa na bakwai, Allah ka sanya cikin jerin kyawun ayyukanmu, kuma Allah ka sa mu samu gidan aljanna da shi ya Allah. Allah ka shirya mu ya Allah, shirya ta addinin musulunci ya Allah. Allah ka nuna mana gaskiya ita ce gaskiya, ka ba mu ikon yin aiki da ita. Allah ka nuna mana ƙarya ita ce ƙarya, ka ba mu ikon yin watsi da ita ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu ya Allah. Allah ka shirya matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Ka ba su aiki mai albarka Allah, ka ba su ilimi mai albarka Allah, ka kawo musu ƙarshen zaman banza da suke ya Allah, da zaman kashe wando da suke ya Allah. Allah ka kawo musu sana'ayi ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana. Allah ka kare su daga duk wani makirci da ake kulla musu ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka kare su daga hararen 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Garin nan namu Allah ka haɓaka shi ya Allah. Allah ka falfado da tattalin arzikin garin nan namu ya Allah. Allah ka kawo mu garin nan namu ci gaba ya Allah. Allah ka kawo mu 'yan kasuwan mu ci gaba na garin nan namu ya Allah. Da talakawan garin nan namu Allah kawo musu ci gaba ya Allah. Da sauran jihohin mu na ƙasar mu ta Nijar ya Allah. Da kuma makwabtan mu ya Allah. Duk wata matsala da muke fama da mu da su gaba ɗaya Allah ka yi mana maganinta. La kawo mana ƙarshen ta ya Allah. Allah ka samu dace da alkhairi duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin yantattu daga wutar jahannama ya Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka sanya wa aljanna ya Allah. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka ƙara mu musulunci girma da ɗaukaka. Ƙara ma kafirci wacewa ya Allah. Allah ka ƙara haɗa kan musulmi ya Allah. Allah ka ƙara musulmi haɗin kai ya Allah. Allah ka ƙara musulmi soyayya. Allah ka ƙara musulmi haɗin kai ya Allah. Allah ka ƙara musulmi tausayi da taimako tsakaninsu ya Allah. Allah ka raba su da gaba da keta da bakin ciki ya Allah. Duk wata ɗabi'a mara kyau Allah ka raba musulmi da ita ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Ka sa mu kare da duniyar nan lafiya ya Allah. Allah talakawa damuwar da suke ciki Allah ka yayi musu ya Allah. Yan kasuwa damuwar da suke ciki Allah ka yayi musu. Ma'aikata damuwar da suke ciki Allah ka yayi musu ya Allah. Ka taimaki malamanmu da almajiranmu ya Allah. Allah ka taimake mu gaba da ya Allah. Ka raba mana asiri duniya da lahira. Ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa ya Allah. Allah ka ba mu abin da muke so kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu abin da muke so kakka hana mu ya Allah. Allah ka shahi mana hawaye mu gaba da ya Allah. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.